Ji ana gani a wannan arewa, in ka kama hanya, in ma kai musulmi ne, to za a kara raka biyu kan azumi ne za ka yi kafin ka kama hanya. In kai krista ne, sai ka yi azumi kwanaki da yawa kafin ka kama hanya. In kuma ka je ka kai lafiya, to za ka wuce asibiti, domin hawan jini zai kama ka domin tsoro da rikicewa. Mun ta mu shiga irin wannan hali ba. A ce a arewa wai kafin ka yi noma sai ka biya dan bindiga kuɗi, kuma an ka gama noman ka biya shi kuɗi kafin ka zo ka yi girbi. To ina ma kenan maganar noman arewa? Ba mu taɓa mun shiga irin wannan halin ba. Gwamnatinmu ne na APC, amma gwamnatin nan da muka kafa bata biya ma yan Najeriya buƙata ba. Gwamnatinmu ne, amma yanzu idan ba mu yi daidai ba, hakkinmu ne mu fita mu fada, domin mun yi ma wurin su jiya. To saboda haka sai mu yi wa kanmu yau.
Ka yadda kun gaza kenan?
In ma ana maganan gazawa, to ana nema a ji mutuwan sarki na bakin talaka. Abu ne a bayanai wanda kowa ya sani. Idan ba a cika alkawari ba, me ya faru? In ba a yi kira ba, menene ya cinye gawayi?
Amma a matsayinka na tsohon minista, wasu za su yi mamaki idan da yau kana kan kujerarka za ka yi irin wannan ikirarin ko wannan magana?
To ai kai ma ka san ni, kuma ko a Najeriya ya san ni. Ko ba minista ba, ko na shugaban kasa, abin da idanuna sun gani wanda bai daidai ba sai na faɗe shi. Ba don kaina nake yi ba, domin al'umma ne. Yanzu kaman a cire Solomon Dalung, in na faɗi yau na mutu kuma ban yi magana ka abin da ya faru ba, ba ka ji Ubangiji Allah na tambaya na cewa to ka zage su Jonathan, gashi kuma kun zo kun gaza, ba ka yi magana ba. To wannan shirin nake jin tsoro ba duniya ba.
Ya kake ganin makomar wannan jam'iyya taku yanzu da ke mulki?
Jami'ar mu na APC, wato kaman za a yi mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, domin a yanzu da nake magana da kai an rushe ma jami'an gaba ki da bai da membobi, ko shugaban kasa ba memba na APC ba.
Amma kuma an kafa kwamitocin riko tun daga tarayya har ƙasa.
Su ne membobin jami'an, bai ce su ba wanda yake party, domin an rushe mamba na kowa. Saboda haka mu yanzu ma ba yan APC ba ne, sai an dawo mana da takarda mun je tukuna mu sake shiga jami'a kamar shigan soja. Saboda haka waɗanda suke wannan jami'a yanzu, wannan kwamitin, shugaban kasa ma ba dan APC ba ne, sai ya sake zuwa gaban wannan kwamiti. Wannan a shiryance ita ce matsayin.
Kana da sa'ayar tambaya akan matakin da su jigajigan jam'iyya a matakin sama suka ɗauka kenan a matakin koli?
Hankali bai ɗauka abin da suka yi ba, domin ba za ka tashi yau saboda gidanka na yoyo ka je ka kawo ka tafi cewa a rushe gidan, to a koma kuma a yi sabon gini. Kuma da INEC za ta yi wa ƙasar nan adalci, da ta lalata party.
To yanzu a matsayinka Solomon Dalung, a wace jam'iyya kake?
Tsohon dan APC ne wanda aka rushe memba. Yanzu Najeriya sai lokacin da aka buɗe ko ba kuma za mu sake shiga.
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ku sun fara wani yunkuri da rahotanni ke nuna cewa da yiwuwar a kafa wata sabuwar jam'iyya nan kurkusa. Yaya kaji?
Wannan shawara da zan ba su shine ba shi ba. Mu zauna a wannan jami'an mu ga duk kowa da siyan shi. Waɗanda suke buga ƙirji suna ganin kamar sun yi kuɗi za su ɗauki jami'an nan su sa cikin hamatansu, za mu haɗu da su. Malamin da Kano ya yi wani magana, ya ce idan ka dafa wa mutum sani ya hau sama, sale nan daga saman sai ya tufa maka miyawa kai. Ya ce kada ka yi wani wahalan yake shi. Ka daga tsanin ne ka sa kasa ka zauna ka jira shi. In lokacin sauka ya yi, in